Yanzu magana akan Hadiza Gabon da take cewa tana ba da shawara mace ko namiji duk wanda zai shiga fim ya haƙura ya dakata, mace ta je ta yi aure, namiji ka je kai karatu. Ya zaki me zaki ce akan wannan magana ta Hadiza Gabon?
Gaskiya ko ni kaina abin da zan ce, abin da Hadiza Gabon ta faɗa gaskiya daidai ne. So ka san me yasa ne? Idan baki fara harkar fim ba, to kar ki fara. Idan kuma kin fara kina ciki, to babu yadda zaki nema kike Allah ya kuɓutar da ke. Akwai kalaman da ta faɗa wanda a zahiri hakan na faruwa da mu. Na farko, ni yanzu in maka la'akari da ni, tunda kowa kansa ya sani, ban san matsalar da nake fuskanta ko wasu ma suna iya fuskantar sa, amma ni dai ina fuskantar wannan ƙalubalen. Na farko, in kana harkar fim, duk wani kiman ka da mutuncinka mutane ba sa gani. Saboda akwai lokaci in kana harkar fim, kowane lokaci kallon suke maka ai ke karuwa ce. In kai namiji ne, kai mazinaci ne. Ka fahimta? To kuma da a zahiri ba hakan ba ne. Na biyu, ƴan uwanki su ma kallon mazinaciya suke miki. Baki da tarbiyya. In miji kika samu zai aure ki, ana ai fim zaka aura, karuwa zaka, ka fuskanta? Wani wanda bai kai ya gaya maka magana ba zai kira ka, ya zage ki, ya zagi iyayenki, ya wulaƙanta iyayenki, ya ci zarafin iyayenki a gabanki, wanda kina da yanda zaki, amma dalilin fim ɗin ɗaukaka ba za ta bari ki ɗauki mataki ba. Dole sai dai ki haƙura ki koma gefe ki kuka. Kaga duk harkar da za a zubarwa da iyayenka mutunci, a ci mutuncinka, a ci mutuncin zuri'arka, a ci mutuncin iyalinka, to wannan ba harkar da zaka so ƴaƴan wasu ba ne su ma su zo su faɗa ba. Saboda har yanzu wasu na mana mummunan zato a harkar fim wanda ba haka ba ne. Ka fahimce ni?
Na fuskanta.
Tun yanzu in an tashi, idan na yi laifi, duka ƴan fim za a ce sun yi, wanda ba za a yi la'akari ni na yi ba fa, halina da halin wancan ba ɗaya ba ne. To za a yi mana kuɗin goro duka a zage mu, wanda kuma hatta ƴaƴan gidan fa suna yin abin da suka fi namu, amma su saboda ƴaƴa ne, ka fahimce ni, ba a ganin nasu.
Na
Sai mu ne ana tunanin kamar mu iyayen ba haifan mu suka yi ba, faɗowa muka yi a sama, ko mun gagari iyayenmu, ko ba sa son, ba haka ba ne. Wallahi ba wace mace da ke fim wanda ta gagari iyayenta, kuma ba wace mace da ke fim wanda ba ta tsoron iyayenta. Dan duk abin da ke iyayenki suka ɗaga waya suka ce miki kaza, za ki bar abin da kike yi. To ka gani, ni zan ce gaskiya ina goyon bayan ta akan haka.
Ya kuke ji to in aka yi muku wannan ƙazafin matan fim aka ce kaza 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 kaza, ya kuke ji a ranku?
Eh to ni gaskiya an ji a zahiri in dai an mun irin wannan ƙazafin, ina cewa na bar mutum da Allah, ranar gobe kiyama Allah ya tashe mu ni da shi shaida, ya ba da abin da ya sani a kaina. Haka ne? In ni mazinaciya ce, faɗi ina ya gani ina zina.
Gaskiya ne.
Idan ni karuwa ce, haka ne? Ya faɗi wasu alamomi ne mai na alamar ni karuwa ce. In aka yi min wannan mummunan sai ina cewa na bar mutum da Allah, Allah ya isa ban yafe ba. Kuma har gobe ina kan bakana.
Wani
Duk wanda ya min wannan ƙazafi, ya kira ni karuwa, ya kira ni mazinaciya, to Allah ya isa ban yafe ba. Saboda ni neman halak ɗina nake, fim sana'a ta ce, kuma da ita nake ci, nake sha, har nake taimakon wasu a cikin harkar fim. Kaga duk wanda ya ɓata min sana'ata, ni ban yafe masa ba wallahi.
Ke ma kina kan bakanki dai akan shawara ga wanda zai shiga ya dakata.
Gaskiya in dai wanda zai shiga harkar fim, in dai wai dan yarinya ki zo, wallahi gara ki auren ki, ko ki karatu, ko kuma ki business ɗinki. Amma ki sa rai idan kuma kin takura za ki zo, to fa ki sa ran duk kimar gidanku, to fa dalilin ki sai an zubar wa gidanku da wannan kimar. Dalilin ki kaɗai, duk darajar gidanku, dalilin ki kaɗai sai darajar gidanku an daina ganin ta kamar yadda da ake ganin ta a ido, dalilin ki kaɗai. Saboda ni gidanmu gidan malamai ne, amma sai da gamzar na dinga samun matsaloli akan abubuwan da suke faru, wanda kuma ni ba halina ba ne kuma ba na yi.
Gaskiya ne.